بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شابيو قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan anguwar Bolari, akan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu dai muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid, wanda kuma mun tsaya a nambar aya ta 11. Za mu tashi kan nambar aya ta 12 idan Alaramma ya ƙarasa wannan ja, akwai sauran ayoyi guda biyu da za mu ƙarasa insha Allah. Na'am, Alaramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات. بشراكم اليوم انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم. قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة.
Na'am.
له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟
Na'am.
قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني. وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا. مأواكم النار هي مولاكم.
Na'am.
وبئس المصير.
Idan ba a manta ba, jiya mun fassara waɗannan ayoyi, muka kawo hadisin Sulaimu ibn Amir daga Abu Umama Al-Bahili, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus, dangane da fassarar da aka yi wa wannan aya da kuma abin da zai faru da kafirai da munafukai a filin tashin alkiyama, na cewa za su zo suna neman ɗofanar haske da ɗosanarsa a gurin muminai, wanda kuma wannan ba zai taɓa samuwa ba, tun da shi hasken musulunci a nan duniya ake samunsa, ba wai sai ka je lahira ba. Ita lahira gidan sakamako ne, gidan ganin hasken ne, ba wai gidan neman haske ba ne. To bayan da muka yi bayani, muka ji irin abin da zai faru, to akwai gaba guda biyu a wannan aya Ko a waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshe da ta saura wanda ba mu yi magana ba. Inda qaulihi ta'ala yunadunahum alam nakum ma'akum, za su dinga kiransu suna cewa shin ba ma tare da ku ne? Qalu bala, sai suka ce musu eh lalle muna tare da ku, amma walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai ku ɗin nan kun fitini kanku ne. To wannan malamai suka yi ta fassare-fassare da cewa fitinar kansu da suka yi ita ce fitina ta munafurci, da fitina ta kafirci, da fitina ta saɓan Allah, da fitinar ƙin tsayawa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata su tsaya. Sannan wa tarabbastum, kuka dinga sauraro, kuka dinga jira, kuna ta tsammani cewa lallai ga abin da zai faru. Wato da yawa daga cikin mutane suna da ɗabi'a ta suna jiran wani abu ya faru, a garin jiran har su kai ga komawa ga Allah ba tare da sun samu rahamar Ubangiji ba. Yasa Allah ya ja hankalin mutane a wata aya Alaramma ya ce qul in kana aba'ukum
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Inna Allah ala kulli shay'in
إن الله على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce qul, ka ce musu, in kana aba'ukum, in ya kasance ubanninku, iyayenku, wa abna'ukum, da kuma ƴaƴanku da kuka haifa, da iyayenku da suka haife ku, da kuma ku ƴaƴan da kuka haifa. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum, ko kuma ƴan uwanku wanda suke ƴan uwantaka, kuke ƴan uwantaka da su, wa ashiratukum, ko kuma danginku da kuke dangantakar jini, baffanu da kawunai da ƙani da wa da gwaggo da wane ne da shauransu. Wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha, da kuma dukiyar da kuke tsuwurwurtarta, kuke nemanta, kuke shiga da fita don tara ta, kuke ta ƙoƙari wajen ku tara dukiya ko ku samu kuɗi ko ku samu abin da kuke so. Wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kuma kasuwancin da kuke tsoron karyewar shi, karyewar tattalin arziki, karyewar jari, ɓacin harkar kasuwa. Wa masakinu tardawnaha, da kuma gidaje da kuka gina masu ƙawa, masu kyau, masu tsayi, masu kayan alatu, tardawnaha, kuka yarda, kuka amince, kuka gamsu da zama a cikinsu. Ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi, idan waɗannan abubuwan sun fi muku soyuwa sama da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce to fatarabbasu wa jihadin fi sabilihi, jazakumullahu khairan, da kuma yin jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, yin ƙoƙarin yaɗa addinin Allah. Idan duk waɗannan kun fifita waɗancan abubuwan akan Allah da manzansa da jihadi, Allah ya ce to fatarabbasu, ku jira, ku je ku yi ta wannan sabgar, kar ku shiga cikin harkar Allah da Annabi din, ku je ku yi ta harkar ku, ku yi ta sabgar gaban ku, ku jira sai lokacin da mutuwa ta same ku a wannan hali da kuma wannan yanayi. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har sai lokacin da mutuwa ta zo ta same ku. Domin a cikin mutane akwai wanda hidimar gidansa ne ta hana shi biyayyar Allah. Kaga da uwa da uba da 'ya'ya kenan ko? Ina fata an fahimta. Hidimar gidansa ta hana shi addinin Allah, hidimar matansa ta hana shi bin addini, hidimar ƴaƴansa, shi dai ya za a ya je ya nemi kuɗi ya zo ya yi wa gidansu hidima, wannan shi ya hana shi duk wata harka ta addini.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi. Kada wato iyayenku ko dukiyoyinku da ‘'ya'yanku su karkatar da tunaninku da hankulanku daga addinin Allah, daga ambaton Allah. Zikirullahi a nan ya shafi karatun Alƙur'ani. Zikirullahi a nan ya shafi duk wata harka ta addini, duk abin da yake da alaka da Allah da Annabi, to ana iya tsirarsa zikirullahi, ambaton Allah. Don haka Allah ya ce la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah. Kada wato ƴaƴanku da iyalanku da dukiyoyinku su hana ku hidima da al'amarin addinin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, wanda duk ya kuskura wallahi wata hidimar rayuwa ta hana shi hidimar addini, ta hana shi addini, ta hana shi kula da addini, ta hana shi bin Allah, fa ulaika humul khasiruna. In kana neman taɓaɓɓu na yankan shakku, to in ka samu waɗannan ka gama. Fa ulaika humul khasirun. Allah ya ce in kana neman taɓaɓɓe ka samu wanda harkar duniya ta hana shi addini. Ranar mun faɗa muka ce idan harkar duniya ta hana ka karatun Qur'ani ka shiga uku. In harkar rayuwa ta hana ka shiga cikin harkokin addini, a buga can a buga can da kai, ka shiga tara. Idan neman kuɗi ya hana ka biyayya ga Allah, ka shiga uku. Da neman kuɗi, da hidimar iyalai, da hidimar gida, da duk wani abu da ka sani, na rantse da Allah ba zai kare ba. Ba abin da zai tsaya, ba abin da za a daina. Ba za dai a daina girki dai, yadda zake salawatul khamsa haka ake tukunya uku. Yadda ake salawatul khams haka ake tukunya uku a kowane gida, haka ne ko ba haka ba? In dai ka yarda musulmi bai isa ya bar salawatul khams ba, to ka yadda baka isa ka bar girki guda uku a cikin gidan nan ba. Ko ba ka da shi sai ka nemo ka ba su wallahi. To mai wayo shi yake dabara ya ga cewa kada hidimar gida da hidimar iyalai da hidimar ƴaƴa ta hana shi addini. Allah ya ji malam Albani Zaria, ya ce idan ya kintsa ya fito zai tafi karatu, ya ce ba matsalar gida ba, ya ce wallahi ko ɗansa ne yake burburwa zai mutu ba zai dawo ba. Wallahi haka ya faɗa a gabana, ya faɗi wannan magana, ya ce in dai ya kintsa ya ɗauko littafi ya tafi karatu, ya ce ya rantse da Allah ko ɗansa aka buga marwaya aka ce gawa ne yana burburwa zai mutu, ya ce wallahi sai dai ya mutu, amma ba zai fasa abin da ya tafi yi ba wallahi. Kaji wanda suka ɗauki addinin da muhimmanci. Kai kuma a daidai lokacin ne hidimar yau da gobe take hana ka addininka. Ya ce domin matsalar gida daga ya fita ya tafi gurin karatu to ya gama da ita. Duk abin da zai taso to sai dai kuma in ya dawo, amma maganar a dawo da hiba, ya ce wallahi tallahi idza staqbaltu min amri mastadbartu. Ya ce in na riga ne gaba to banda magana dawowa baya. Wannan da bakinsa yake gaya mana, ya ce wallahi ko ɗansa ne ke burburwa zai mutu sai dai ya mutu. Haka shi kuma ya tsara wa rayuwar shi. Yau ina rayuwar take? Ya tafi lahira ko bai tafi ba? Wannan hidimar da yayi da wannan aikin da ya zai masa amfani ko ba zai masa ba? Zai masa amfani. Da haka duk abin da zaka tsara a rayuwarka, ka tsara wa kanka makomarka. Ita rayuwa ba a daina hidima. Na farko dai ba za a daina aurarwa ba, ba za a daina aurowa ba, ba za a daina haihuwa ba, ba za a daina suna ba, ba za a daina ɗinki ba, ba za a daina sakawa ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba abin da zai tsaya, ba abin da za a daina. Kar ma ka yaudari kanka wai akwai ranar da za ka samu ɗagun kafa ka yi hidimar lahira, don haka kana jiran wannan ranar sai an ɗaga ma kafa sannan ka yi hidimar lahira. Na rantsi da Allah za ka yaudari kanka. Ba za a daina ci ba, ba za a daina sha ba, ba za a daina kwanta ba, za a daina tashi ba, abin da zai tsaya. Kawai ka san yadda za ka yi ka lalubo wa kanka yadda za ka yi rayuwar lahira da za ta amfane ka a lahira, ka san yadda za ka yi. In kuma ka ce eh to ka biye wa rayuwa ba ka da ajandar lahira, to shikenan fatarabbasu. Shine Allah ya ce mi ta jira din hatta ya ati Allahu bi amrihi, har sai al'amarin Allah ya zo.
Cefane ka ba da na safe, ana jiran kuma na rana sai ka bayar. Idan ka ba da na rana, ana jiran na dare sai ka bayar. Haka ne ko ba haka ba? Kuma komai zilliyarka sai ka dawo ka gamu da su, in dai waɗannan aljanun ne. Ka ƙi aure har shekara 40 ba biyu, daga ƙarshe dai sai ka yi. Haka ne ko ba haka ba ne, alaramma? Kuma wallahi sun lissafa abin da mamarka ta lissafa a babanka, wallahi kai ma sai an lissafa ma wallahi. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Kai ma sai an kira ma wannan wallahi. To kawai bawa ya nema wa kansa mafita, ka nema wa kanka mafita, ka nema wa kanka mafita. Wannan shine gaskiyar magana. Ba yadda za ka yi, dole ne waɗannan abubuwan sai sun gudana. Za a ci, za a sha, za a yi sutura, za a saka, za a haihu, za a yi suna, za a yi aure, za a aurar, ba abin da za a fasa. To kawai mai wayo da dabara a cikin waɗannan rugunsuman al'amuran ne yake nemo wa kansa ya za a yi aikin lahira ya samu tsira. To wannan shine mai wayo. In kana neman wanda yayi wayo da dabara, ta bakin na tashen wasu yara, wai a zaune nake bani zagin kowa, ya ce lalle malam kayi dabara. Ina fata an fahimci magana. To mai wayo da dabara shine wanda yayi wa kansa wannan tsarin. Amma na rantse da Allah, in kana neman tumuski geran buta, garmaho diga awan igiya, sanko tumaki ballo jakuna, su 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 sha sha sha, ina fata an fahimta, saka saka gumse sassan na gafero, in kana neman wannan, wallahi ka samu wanda bahi da ajandar lahira, iya ajandarsa kawai ta duniya ce. Shine wani sahabi ya ce wata rana ya taba zuwa ya samu manzon Allah yana karanta Alhakumut Takathur.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر.
Na'am.
حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون.
Na'am.
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Wani sahabi ne ya ce ya je gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana kiransa Abdullahi bin Shikhir. Yace na je gurin manzon Allah sai na same shi yana karanta Alhakumut Takathur, wato san tare-taren dukiya da tare-taren duniya ya hana ku bin Allah. Hidimar yau da gobe, ɗawainiya ta yau da gobe. Kuma wallahi ita duniyar nan fa babbar matsalar ta shine ta iya yiwuwa ka neme ta, wallahi ba za ma ka same ta ba. Sai kai ta nema. Na taɓa ba ku ƙissar wani bawan Allah da na sani a garinmu. A garinmu inda mahaifata, inda na tashi, inda na taso. Tun muna yara ƙanana na san shi yana zuwa kasuwar ƙauye da ɗan buhunsa, yana zuwa kasuwar ƙauye neman kuɗi. Na rantse da Allah, a tsakanin ko shekara ɗaya da ta wuce ko watanni, na je gurin mahaifiyata ziyara, ina tsayawa a ƙofar gidanmu da mota na, na gan shi ya fito daga gidan shi da irin wannan buhun da na san shi shekara kusan 35. Na rantse da Allah ya tsufa har ya rankwafa, ya fito kuma zai tafi kasuwa da shi. Wallahi na kai kusan minti 10 a cikin mota ban iya fitowa ba, saboda tsabar abin ya tayar min da hankali, ya dame ni. Saboda na san shi tun ina ƙarami haka yake fitowa da wannan buhu zai tafi kasuwar ƙauye neman kuɗi. Shekara 35 haka na san shi. Haka rana kuma na zo ziyara, kawai na gan shi ya fito daga gida da buhun nan zai tafi kasuwa. Kuɗin ba su samu ba, kuma ba a daina zuwa kasuwar ba. To yanzu dan Allah, yanzu wannan idan ba shi da ajandar lahira, rayuwa ta kare a banza ko bata kare ba? To wannan fa haka rayuwar take fa. Kai baka da ajandar lahira, baka da ajandar addini, sai duniya kawai.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wa man arada al-akhirah.
من أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Na'am.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Allah ya ce man kana yuridul ajilata, wanda dai yake son magaggauciya, ita ce duniya. Yanzu yanzu za ta yi maka alkawaiwainiya, yanzu yanzu nan kuma za ta zame maka faɗo pap ka gama yawo. Magaggauciya kenan duniya. Man kana yuridul ajilata, Allah ya ce ajjalna lahu ma nasha'u, aljanna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Sai mu gaggauto masa a cikin duniyar kwatankwacin abin da muka ga dama. Kaji Allah ya ce ma nasha'u, abin da muka ga dama, ma'ana in Allah ya ga dama ma sai ya ƙi baka duniyar, sai kai ta nema wallahi ba za ka samu ba. Kuma liman nuridu, ga wanda muka ga dama, ba kowa ne in ya nemi duniya zai same ta ba, sai wanda Allah ya ga dama ya bawa. Kalli kanka, shekara 15 da ta wuce kai tela ne, har yanzu nan ba za a ɗaga abin naira miliyan 1 a nuna cewa ka tara ko ka ajiye ba. Kalle ka tun shekara 15 ko 20 kai lebura ne, har yanzu nan ba za a ɗaga filin naira 500,000 wanda ka saya ka ajiye wa kanka ba, saboda Allah bai yarda ka tara ba, bai yarda ka samu ba. Amma fa kullun sai ka fita aiki, kuma kullun sai ka samu kuɗi, amma ina suke? Babu su. Me dalili? Allah bai ga damar ka tara ba. To yanzu dan Allah wanda ya hankalci wannan, ashe bai kamata ya zama yana da ajandar duniyarsa yana da ta lahirarsa ba? Kaga mutum wai ba shi da lokacin lahirarsa sai idan Ramadan ya shigo, nan ne yake da lokacin addini. Wannan fa mai ƙoƙari kenan, shine wanda in Ramadan ya shigo zai tattara wasu abubuwa ya ajiye, ya dinga zuwa tafsiri, ya dinga zuwa tarawihi, ya dinga salawatul khamsi, ya dinga zuwa juma'a, ya dinga zuwa kaza, ya dinga zuwa kaza. Amma wanda ya lalacewa ta kai lalacewa, wallahi ko Ramadan din ya zo ba ruwan shi. A ce mutum yana tunani, yana ganin abubuwa da suke faruwa na rayuwa a kansa ko ga waninsa, amma wannan bata bashi izina ne ya ɗauki mataki ba, bata bashi cewa ya dace shi ya gyara abin da ke tsakaninsa da Allah ba. Aljanna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Allah ya ce thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Daga ƙarshe kuma mu sadar da shi da wutar jahannama. Kaga ya nemi duniya bai samu ba. Abin da ya shekara 15 ko 20 yana nema Allah bai bashi ba. Wannan neman kuma ya hana shi ajandar lahira, ya yi ta tambele, bai tara wa kansa abin lahira ba, kuma duniyar ma bai tara wa kansa abin duniya ba. Da abin duniya da abin lahira ba wanda ya samu. Da haka daga ƙarshe Allah ya ce sai mu sadar da shi dan ba shi da wata kwakwa da ta dace da shi. Jama'a kun fahimci maganar da kyau? Amma wa man arada al-akhirata, wanda ko ya nemi lahira, wa sa'alaha sa'ayaha, yayi aiki irin nata, to wannan babu maganar ba za mu bashi lahira ba. Duk kaga duniya dai aka ce sai an ga dama, amma lahira in ka neme ta ita kuma garanti ne. Wa man arada al-akhirah wa sa'alaha sa'ayaha, Allah wa huwa mu'minun, yana mumini, Allah ya ce fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura. Wannan su ne ayyukansu ya zama abin a godewa, abin a musu sakamako. Allah ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Kowanne daga cikin su muna shimfiɗa masa gwargwadon abin da muka ga damar shimfiɗa masa daga cikin kyautar Ubangijinka. Wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Kyautar Ubangijinka bata zamanto a bar tsoratarwa ba, a bar gudu ba. Ina fata ana fahimtar magana. Da Allah ya tahi zargin wani wanda asali da wani kafiri ake maganar, amma ta game duk wani mutumin banza. Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida.
ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا.
Na'am.
وبنين شهودا.
Na'am.
ومهدت له تمهيدا.
Na'am.
ثم يطمع أن أزيد.
Sa'an nan.
كلا إنه كان بآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا.
Yayi haka alaramma. Allah ce zarni, rabu da ni kawai, banni, wa man khalaqatu wahida, ko da wanda na halice shi shi kadai, shi kadai ya zo duniya kuma ba shi da kwandala, haka ya zo duniya. Duk wanda ka gani a doron ƙasar nan, na rantse da Allah, ko ɗan kamfai ba shi da shi, haka ya zo duniyan nan. Ko ɗan kamfai ba shi da shi. Yana faɗowa ma ya damu uwar shi da kuka tun ba a je ko ina ba. Shine mawaƙi yake cewa waladatka ummuka yabna adamu bakiya wannasu haulaka yadhakuna surura. Yace fa amal li nafsika an takuna idza bakau fi yawmi mautika dhahikan wa surura. Yace waladatka ummuka, mahaifiyarka ta haife ka ya kai dan adam, yabna adam, ya kai dan adam, bakiyan, kana ta tsala ihu, kana ta kuka, haka ka zo duniya. Wannasu haulaka yadhakuna sururan, mutane kuma dangin iya da na baba duk sun kewaye ka da kai da mamarka, suna ta dariya suna murna sun samu karuwa. Kai kana kukan ka shigo gidan bala'i, su kuma suna murna sun samu karuwa. Ina fata an fahimci magana. Duniya kenan, gidan masifa. Suka ce wannan shine dalilin kukan. Dan adam ya shigo duniya gidan da bai saba ba, da yana cikin uwarsa a kwance luf, ba a ɗauke masa wuta, ba a ɗauke masa ruwa, ko ba haka ba ne? Ba abin da ake ɗauke masa, ba a cire masa subsidy, ba corona a cikin uwarshi. Ina fata an fahimta. Ba cashless policy, ko ba haka ba ne? Yana nan zaunan lafiya a cikin mahaifiyar shi, duk abin da yake so Allah yana kawo mishi, ba shi da matsalar komai. Don haka yana durowa duniya sai fara ihu, la ilaha illallah, me ya kawo mu nan kuma? Shine ma'anar wannan kukan. Waladatka ummuka yabna adamu bakiya wannasu haulaka yadhakuna surura. Mutane suna kewaye, su kuma suna ta kyalkyale dariya suna murna, kai kana ihu, su suna murna. Yace to ga shawara zan baka, fa amal li nafsika, kai wa kanka aikin lahira. Wallahi kar ka yadda duniyar ta ruɗe ka. Me dalili? An takuna idza bakau fi yawmi mautika, ya zama lokacin da za su yi kuka idan ka mutu, yadhakuna surura, abin nan bahikan wasu rura, kai kuma kana dariya kana farin ciki. Kaga an yi akasi kenan. Ka zo duniya su suna dariya, kai kana me? Kuka. Zaka tafi lahira su suna kuka, kai kana me? Yace to haka ya kamata ya zama. Amma in ka kuskura ka zo duniya kana kuka, zaka tafi lahira ma kana me? Yace to lamari ya ɓaci. Jama'a, ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Shine ma cikakken ɓacin lamari, na rantse da Allah. Tun da ake ɓacin lamari ma ba a taɓa yin ɓacin lamari irin wannan ba. A ce za ka tafi lahira kana kukan gamuwa da Allah, kana kukan za ka gamu da azaba, to lamari ya ɓaci. To fa wannan shine duk abin da muke ta magana, mu ji tsoron Allah dukanmu, wallahi mu gyara abubuwan da yake tsakaninmu da Allah. Kuma wallahi balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adira. Dan adam akan kansa shi mai basira ne, ya san meye ba daidai ba, ya san meye daidai. Na rantse da Allah, duk wanda ya ba daidai ba ya san yayi ba daidai ba. Wanda duk ya riƙe hannun wata wacce ba matar shi ba ya taba ta, ya san cewa haramu ne, dan ba kanwar, ko ba haka ba ne? Ah, i gaskiya ne ko kanwata ne? Hato don haka ya san ba abin nan ba ne. Me dalilin sa na kamata ko taba ta? Don haka duk wanda yayi laifi ya san yayi laifi. Ba wanda yake ba daidai ba wai yana da tunanin cewa wannan abin ba daidai ba ne. Wallahi tallahi, a cikin kaso 100 na zunuban da muke aikatawa, kaso 85 zuwa 90 mun san ba daidai ba ne. Ko baka taba jin aya akai ba, ko baka taba buɗe littafi na Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Ibn Majah ka karanta hadisin ba, kana dai ji malamai suna cewa wannan abun ba daidai ba ne. To meye ne tunda ka ji an ce ba daidai ba ne, ka bari mana. Mai bakan dami yake cewa aiki na sako ba tilas ba ne, Haƙuri ake yi a zauna lafiya. Ko ba haka ba ne? Aiki na sabo ba tilas ba ne, haƙuri ake yi a zauna lafiya. Duk abin da kai kake ga zuciyarka ba za ta iya amincewa ta bari ba sai ta aikata, kai fa ba kai kaɗai ne ɗan adam a doron ƙasar nan ba, ko ba kai kaɗai ne musulmi a doron ƙasar nan ba. Akwai ire-iren ka musulmi da yawa wanda suna sha'awar aikata abin amma suka haƙura saboda suna neman gyaran lahirarsu. Kai dan me yasa ba za ka haƙura ba? Duk abin da kake gani yau a duniyan nan na saɓo ko na laifi ko wani abu wanda ake yi wanda kai kana jin zuciyarka ta kasa dannewa sai ta aikata, to ka sani irinka sun fi dubuwa ne ɗari a duniyan nan, amma suka haƙura suka ƙetare dan suna so lahirarsu ta yi kyau. Kai dan me yasa ba za ka haƙura ba? Kuma yanzu don Allah, yanzu don Allah, yanzu ko biyan Allah muka yi ya yi mu ɗin nan, mu ƙaddara biyansa muka yi, ya kamata mu saba mishi? Mu ƙaddara ciniki muka yi da Allah, Allah nawa za mu baka ka yi mu? Ya ce ku ban tiriliyan ɗari ɗari kowa, kuma muka ɗauka muka bayar, kuma ya yi mu yanzu yadda kake jin kanka ɗin nan da yadda kake ganin kanka ɗin nan, yanzu don Allah ya dace ka saba mishi? Bai dace ba. Ballantana mai kaiwa Allah ya yi ka, me ka ba wa Allah? Duk abin da kake tunƙaho da shi a duniya wanda ɗan adam yake tunƙaho da shi, Allah baya buƙatar komai a ciki. Riga dai Allah baya san riga, kai ta sa rigunanka, kai ta wanki da guga, kana gogewa kana sakawa, ba ruwan Allah da rigar.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ban halicci mutum da aljani ba, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Aljani da ɗan adam ba wanda na halitta don ya tara mun arziki ko don ya nemo mun kuɗi, bauta kawai nace ayi mun, in ji Allah subhanahu wata'ala. In baka gane ba sai Allah ya sake cewa ma uridu minhum min rizqin, bana neman arziki a gurin ku, wa ma uridu an yut'imun, bana neman kayan abinci. In kai noma ka kai gidanka ka cinye, Allah baya buƙata, ba abin da zai yi da kayanka. Riga ka ɗinka riga ko ta nawa ce ka saka, Allah baya buƙatar ka kai masa yadi ko ka kai masa riga. Abin da yake so shine ka saka tare da bayinsa ka taimaka musu, shikenan. Shi dai mubasharatan baya buƙata. Duk nau'in abinci mai daɗi ka cinye, ba ruwan Allah da shi. Duk wata mota mai kyau ka hau ka saya ka hau, ba ruwan Allah. Abin da yake so kawai in ya ce yi ka yi, in ya ce kar ka yi kar ka yi, shikenan kawai, kun gama lafiya da Allah. To amma ina mun ki. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ɗan adam zaka ji yana cewa mali mali mali, dukiyata dukiyata dukiyata. Sai manzon Allah yake cewa wa hallaka min malika illa ma akalta fa afnaita. Yanzu da Allah a cikin dukiyarka me kake da shi na dukiya in ba abin da ka ci ka kasa yadda shi ba? Ko ba haka ba ne? Kamar yadda wani mai hikima yake cewa ma jawazal lisan natan, duk abin da ya wuce harshe to ya zama me? Ya zama kazanta. Daga ya wuce harshe to shikenan daɗin sa ya ƙare. Yanzu ka taɓa lura cewa duk wani abu mai daɗi iya harshenka ne kawai yake shaida daɗin? Cikinka kan sai dai ya kumbura shi. Ko ba haka ba ne akar makallahu? Iya harshen ne ke shaida daɗin abin, daga ya wuce nan to ya zama ma matsala kuma. Yanzu da za a ce ya wuce cikin sai a ce ba zai fita ba, matsala ya zama ma ko alheri? Matsala ne a ce ba zai fita ba. Kuma a lokacin da ka tashi fitar da hida za a ce ka ɗauka ka sake mayarwa, fa a cikin ka ya fito. Ai kaga ba matsala ai. Ba matsala in aka ce ka ɗauka ka sake mayarwa ina. Oh, akwai matsala? Okay. Ka gani? So saboda haka ba abin da Allah ke buƙata illa a bauta mishi, abin da ya ce ayi ayi, abin da ya hana a hannu.
Na rantse da Allah, duk wanda ya samu wannan to ya gama morewa, ya kuma gama samun tagomashin Allah. Da haka manzo Allah ya ce, me dukiyar taka da kake ta cewa dukiyata dukiyata, in ba abin da ka ci ka kasa yadda shi ba, aw labista fa ablaita, ko kuma ka sanya ka tsofar da hiyar diddige, ya ɓaɓɓalle, ya faffashe, ya yayyage, ka cire ka jefar, aw tasaddaqta fa amdaita, ko kuma kai sadaka aka ajiye maka a lahira. Sai manzon Allah ya ce, wa ma siwa zalika fa zahibun wa tarikuhu lin nas. Duk abin da ya saba waɗannan abubuwan guda uku, abin da ka ci ka kasayar, ko kai sutura da hi ya tsufa ka jefar, ko kuma ka bawa wani sadaka aka ajiye ma a lahira, Annabi ya ce duk abin da ya wuce wannan to sai dai ka tafi ka bar shi wa magada su yi abin da suka ga dama da shi. Kuma wallahi haka ne, dan maganar manzon Allah ba za ta tashi ba, ko ba haka ba ne? To ashe mai wayo da dabara shi yake bin ka'idar rayuwa a hankali, kada ya gaggawa, kada kuma ya bari wannan duniya ta jawo masa matsala, ta jawo masa matsala. Don haka wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik. Wa ta'ala ya ce, wa tarabbastum wartabtum wa garratkumul amaniyu hatta jaa amrullahi. Kuka dinga burace burace har sai da al'amarin Allah madaukakin sarki ya zo. Wa garrakum billahi al-gharur. Mai rudi ya zo ya rude ku, shine shedan. Alata kuma shedan mai rudi daga gurin Allah ya zo ya rude ku. To babban bala'in a ƙarshen wannan ayar, babbar masifar shine Allah ya ce, fal yawma la yu'khadhu minkum fidya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wallahi a yau ba za a taɓa karɓar fansa daga gurinku ba. Na fata an fahimci magana. Ba za a taɓa karɓar fansa daga gurinku ba. An gane magana da kyau ko? A cikin suratu Ali Imran, ala ramma, Allah ya ce, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan tuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba.
وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به.
Wa ulaika ashabun nari.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, waɗanda suka zama kafirai kuma suka mutu suna kafirai, Allah ka tsare mu daga mutuwa da kafirci. Falan tuqbala minhum min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bihi. Yace wallahi da za su zo da kwatankwacin ƙwayar ƙasa na zinari, ka ji fa, mil'ul ardi, ƙasan nan a ƙirga ta ɗaya bayan ɗaya a ga tiriliyan nawa ne. Kaiwa ma yake magana tiriliyan ne jama'a? Ai ƙwayar ƙasa ƙirguwarta sai Allah kawai. Na rantse da Allah babu calculator da za ta ƙirga ƙwayar ƙasa, babu ita wallahi. Ba ma sai ka tafi Nijar ɗin nan wajen Sahara, wajen yashin nan, aka yi ma danki biyu aka ce ƙirga man su, har ka mutu ba za ka iya ƙirga su ba, har ka koma ga Allah. Danka biyu a ɗibo a ce ɗaya bayan ɗaya muke so ka ƙirga ta, har da wanda ta makale a hannunka nan duk ka ƙirga. Allah ya ce to duk ƙasar nan gaba ɗaya a ƙirga ta a ga yawanta, sai ka kawo wa Allah shi a ranar tahin kiyama adadin zinare na wannan ƙwayar. Allah ya ce wallahi ba zan fanshe ka daga azaba ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zinare fa, a ƙirga adadin ƙwayar ƙasa, a kawo adadin na zinare a kiyama, ka ce Allah ga wannan, a taimake ni, wannan wutan ni kawai hire bana so, a sana aljanna. Allah ya ce wallahi ba zan karɓa ba, kuma wallahi ba zan yafe ma ba. Shi yasa idan kiyama ta tashi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labari, ya ce idan aka ɗauki ɗan wuta aka tsoma shi a wuta a karan farko, yayi tu irin kamar a jefa kosai ɗin nan a cikin tafashashen mai, ina tu sai aka ɗago shi, sai a tambaye a ce kai tun da kake ka taɓa jin wani daɗi a duniya? Zai tambaye ce me ma kace ma ya mala'ika Jibrilu, me kace ma?
Shi bai ma san wani abu mai suna daɗi ba. Aka ce daɗi daɗi, ka taɓa jin daɗi? Ya ce wallahi ni tunda nake ba ban taɓa sanin wannan abun. Ya manta da duk wani abu mai suna daɗi saboda bala'in azaba. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah zai ce wa bawa, na yi imani ya Allah, na kaɗaita ka da bauta ya Allah, na gyara. Sai Allah ya ce masa, to ai na nemi kwatankwacin haka a duniya a gurinka amma ka gagare. Don haka tun da ka sake ka taho nan a haka, to wallahi a haka za ka ƙare. Yasa a wani guri Alaramma ya ce yubassarunahum yawaddul mujrimu.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Na'am. Na'am. Me zai faru?
كلا إنها لظى نزاعة للشوى.
Me take yi?
تدعو من أدبر وتولى.
Sa'an nan
وجمع فأوعى.
Ya isa ka Alaramma. Allah ya ce yubassarunahum, za a nuna musu su ɗan wuta kenan. Yawaddul mujrimu, Allah ya ce wallahi mutumin banza, kafiri, maƙiyin Allah, wanda ya tsaya tambele da hayaniyar duniya, zai yi fatan law yaftadi min azabi yawmi idin bi bani. Ka duba yadda ɗa uba yake son ɗansa. Ka duba yadda wasu akan ɗa sai su faɗa da uban kowa a garin nan, haka ne ko ba haka ba? Akan ƴaƴansu ba wallahi za su yi faɗa da kowa. Amma wallahi in kiyama ta tashi, Allah ya ce bawa zai ce Allah ga ƴaƴana ni ka kuɓutar da ni, su ka sa su a wuta. In dai ka yarda Allah ni ga ƴaƴan ni a banni. Wa sahibatihi wa akhihi. Wa sahibatihi, ko ba a fasara ma ba ka san me ake nufi. Sahibarka ko? Ba haka kake cewa sahiba sahiba ba? Wallahi ranar kiyama in bala'i yayi bala'i zaka ce ya Allah sahiban nan da na ta auta ni ka banni in wuce. La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai hankali baya yarda ƴaƴansa su hana hibin lahira bin Allah. Saboda a lahirar wallahi zaka gwammace gara su ka fansar da su kai ka kuɓuta. Mai hankali baya bari matashi yau ka duba kaga yadda wasu suka zama matansu ne malam ke juya su. Na rantse da Allah duk abin da suke so su aikata na ba daidai ba a gidan, wallahi ba yadda suka iya da su sai sun aikata. Na rantse da Allah zaka yi ba wa aya zakinta. Wallahi zaka amsa kuskurenka a gobe kiyama. A ce gidanka matarka ita ne take yin abin da ta ga dama, kuma abin da ta ga daman nan ba daidai ba ne. Ina ma laifin abin da take ɗin nan na alheri ne, a ce abokiyar tafiya ce ita, amma a ce matarka ita take yin abin da ta ga dama a gidanka na saban Allah, wallahi sai ka gane kuskurenka in kai wasa. Domin kiyama in ta tashi zaka ce Allah ga ta nan sata a wuta ni abin na wuce aljanna. Ashe kenan idan matsayinta bai wuce haka a lahira ba, dan me yasa ka yadda ka batta yanzu take abin da ta ga dama a gidan? Na rantse da Allah da matarka ta sabbaba ma tafiya wata gara ka rabu da ita. Allah ya ji kan Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, ya ce idan matarka tana da addini, idan matarka tana da addini, ya ce don Allah duk abin da za ta yi maka yi haƙuri ka riƙe a barka. In dai mai addini ce, abokiyar tafiya lahira ce, ya ce ko mai taimaka yi haƙuri ka riƙe ta. Yace amma wallahi in ba ta da addini, in ba ta da addini, in mutuniyar banza ce, wallahi in duk garin nan za a zage ka rabu da ita dan za ta kai ka wuta wallahi. To gara kowa ya zage ka a nan duniya, a lahira ka kuɓuta. Kuma su dama mata ba ma abin da ya dace da su irin a mori da su ta hanyar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Domin malamai suka ce a duk duniya babu abin da ka ajiye shi ko kar ka ajiye shi Ko ka mori da shi ko kar ka mori da shi, cima kuɗi yake in ba ya mace ba. Ko ba haka ba ne? Duk abin da kai masa ta cima kuɗi. Yanzu motar ka, alaramma, in ka bar motar ka wata 5 tana ajiye, akwai tsiyar da za ta ci maka? Kwandala ba za ta ci ba, sai ranar da ka zo ka buga ta. Haka ne ko ba haka ba? Wayar ka wannan, idan ka ce ba zan mata recharging ba, ka ajiye ta, za ta ci ma kuɗi? Ba abin da za ta ci ma. Gida idan ka gina, ka ja ka sa kwaɗo ka kulle shi, ka ce je ka kai ta zama, zai ci ma kuɗi? Amma na rantse da Allah, matarka, ko ka zo gidan ko kar ka zo gidan, ko ta yi maka biyayya ko kar ta yi maka biyayya, wallahi sai ta ci ma kuɗi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To ba gara ta yi biyayya ba sai a zauna lafiya? Ta wani abokinmu, irin kuraman nan ne, ba sa magana sosai hakan nan, yana da in'ina hakan nan, eh, bebe hakan nan, bahi da lafiya, ko magana baya iya. Dama kurma ne, kuma sai rahin lafiya ta duka shi, sai zama maganan ba ta fita. An jima matansa suka zagayo suka tambayi kuɗin cefane, yi musu haka. Aka sake jimawa suka zagayo, yaya? Yi haka, ba magana, yi me zai iya yi yanzu? Can suka je suka yi shawara a cikin gida. Sun sani dama, sun sani yana ɗaga fulansa, yana me, yana ajiye kuɗi. Da haka ɗaya ta zo, he ɗaya ta ɗaga kayan, yana ta ina ba ruwansu. Ɗaya ta ɗaga kayan, ɗaya ta jawo kuɗin, sai suka mai da kayan suka ajiye. To shi ne ya samu sauƙi, sai na je muna gaisawa, sai yana mun magana, ya ce, "Malam, da sauran kuwa wa'azi wallahi." Ka san shi wanda baya ji sosai, zi yake he kai yayi magana da ƙarfi kafin ka ji. Yace, "Malam, da sauran ku wa'azi wallahi." Nace to, nace wani wa'azi kuma ya shaura? Duk wanda muke ɗin nan bai wadata ba. Yace wallahi da saura. Nace me ya faru? Yace mata ba su da imani. Yace ina kwance, ko magana ba na iya yi, amma sanda suka daga kaina suka jawo min kuɗi na. Wallahi ya ce ko magana baya iya yi, amma sanda suka daga kai suka ja rabansu suka yi gaba. To ba wacce wallahi malam, ko ba wani abu a duniya wanda ko ka amfana da shi ko kar ka amfana da shi kuɗi yake ci ma sai mace. To ranar kiyama Allah ya ce wa sahibatihi, sahibata ka zaka ce Allah sata a wuta ne ka kotar da ni. Wa akhihi, haka dan uwanka. Ina fata an fahimta. Kai da Allah ya tashi sai ya yar gaba ɗaya, ya ce wa man fil ardi jami'an, in duk duniya gaba ɗaya kannanka ne, a ce kowa a duniya kaninka ne ko dan uwanka ne, zaka ce Allah in dai ni zan shiga aljanna, tattara yan banza gaba ɗaya ka danna su a wuta. Abin ba ƙarami ba ne wallahi. Wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Amma wallahi idan bawa ya gama wannan jawabin sai Allah ya ce kalla, ba zan karɓa ba. Innaha laza, sai ka shiga wutar laza fa. La haula wala quwwata illa billah. Nazza'atan lishawa, ita aikin laza kana shiga cikin ta ko yana shiga cikin ta, kauda lamiri ko yana shiga cikin ta za ta fara kwaye mar fatar kayi tukunna. Nazza'atan lishawa, Allah ya ce tad'u man adbara wa tawalla. Ita wanda take kira ya shigo cikin ta shine wanda ya juya wa Allah baya, wa tawalla anit tauhid, kuma ya juya wa tauhidin Allah baya. Wa tawalla anit tauhid wal aqidati wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci magana. Wa jama'a fa'au'a, ya tara dukiya kuma ya tattare kayansa, ba ruwansa da ya ba wani ko ya taimaki wani. Ina fata kuna fahimtar magana. Saboda haka babban abin da ya kamata mutum ya bi shine ya bi dokokin Allah sai ya zauna lafiya. Ya bi dokokin Allah sai ya zauna lafiya. Da haka Allah ce fal yawma, a yau, la yu'khadhu minkum fidyatun, Ba za a karɓi wata fansa daga gurinku ba. Wala min alladhina kafaru, haka kafirai, ku munafikai ba za a karɓa ba, kafirai ma ba za a karɓi wata fansa daga gurinsu ba. Ma'awakumun naru, Allah ya ce wallahi makomar ku wuta ce. Hiya maulakum, ba abin da yafi cancanta da ku sama da ita. Wa bi'sal masir, tir da shimfiɗi da makoma a ce wutar jahannama ne. Allah madaukakin sarki ya ce Allah wadaran makoma a ce kuma wutar jahannama ne makomar musulmi. Allah ka tsare mu daga wuta, ka tsare mu daga azabarta. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka yi kuskure.
Matan da suke kallo a TikTok ya musu addu'a Allah sa su daina.
To ga mata suna bibiyar mu a TikTok, suka ce Allah ya sa su daina wannan tsiya. To Allah ya muku albarka, Allah ya shirye ku. Ai ba ku ba duka ba ne aka taro aka zama ɗaya, akwai mutanen kirki a cikin ku. Okay, wancan ne ko? To Allah ya sa mu dace. Akwai a Bukar Haruna Musa ya turo da naira 200, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wani bawan Allah ya turo da naira 300. Akwai Sha'aibu Yakubu ya tura naira 200. Akwai Tukur Adam ya tura naira 2,000. Akwai Sale Batari ya tura naira 500. Akwai Baba Communication ko ya tura naira 500. Akwai Adamu Abubakar ya tura naira 1,000. Akwai Hassan Yusuf ya tura da naira 220. Sannan akwai Ahmad Muhammad ya tura naira 200. Akwai Amina Jidda ko Adamu ko Amuna Jidda ne? Amina Jidda ko naira 200. Sannan Maryam Adamu naira 1,000. Sannan Kabiru Halilu naira 200. Sannan Anas Yusuf shi kuma ya tura naira 1,000. Sannan Malam Luqman ya tura naira 200. Sannan Abdulkadir Hassan ya tura naira 1,000. Sannan Kabiru Abdullahi ya tura naira 10,000. Sannan Ruqayya Haruna Musa ta tura naira 200. Sannan Ruqayya Haruna Musa, okay. Haraba ne ko waye ne? Haraba Musa ya tura naira 100. Na jin alaramman Haraba ne wannan ko? Ko Haba ne? O Habiba ne? To, ina ɗauka Haraba ne ai. Habiba, ya san wani rubutu in ya kwalmaɗe. Ahmad Muhammad ya tura naira 300. Sannan sai wani bawan Allah ya tura naira 200. Sai wani bawan Allah shi ma tura naira 500. Abinda muka samu yau taimako shine naira 20,000 da naira 20. Allah ya saka wanda suka turo da alheri. Muna da kuɗi jiya naira 2,120, naira 200,000 kai da 12,320 a jiya. A yau kuma muna da naira 232,300 da naira 40 daidai. To waɗanda suka ba da gudunmawarsu suna da buƙatu na alheri, suna da damuwoyi, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, muna addu'a Allah ya yi wa kowa damuwarsa, Allah kuma ya biya wa kowa buƙatarsa, Allah ya sa mu gama lafiya. Na'am.
Akwai ‘yan uwa da sukan ba da 500, 1,000, 200 a wasu su ba ‘yan hizba su kawo.
Ga wani ya
suna zargin ko wani hizba ba sa isowa da shi, sun iso da shi. Hatta na shekaran jiya wanda ba na nan an bawa wanda ya kamata a bawa, an ban takardun kuma jiya na karanta wa'anda suka bada.
Na'am.
Saboda kuɗin ku yana isowa insha Allah. Duk wanda ya bada kuɗin sa, kuɗin sa na isowa.
Na'am.
Kuma ana sa ku cikin addu'a, yana daga cikin kuɗin da ake tara gaba ɗaya ake wannan lissafi da izinin Allah. Sannan akwai
Ga wani ya bada naira 500
To Allah saka da wani mai miƙo naira 500.
Wani ya bada naira 100 shi.
Allah saka da alheri. Akwai wani gagarumin abu da ya taso na kuɗi wanda za mu yi, wanda kuma shafa hakan wannan dawa, wanda mu a kwamitance a bayan mun zauna don ganin cewa an aiwatar da wannan al'amari.
Na'am. Ya bada ɗari.
Daga cikin 'yan kwamitin akwai wanda suka ba da kuɗi kimanin naira 55,000 don yin wannan abu, kuma abin da muke buƙata ya kai kimanin 200,000 da wani abu. Saboda haka insha Allah muna buƙatar 'yan uwa a wannan asusu namu da na foundation, a nan muke buƙatar a sa wannan gudunmawa na wannan ɗin shi ma, banda na marayu da ake sakawa, don yin wannan aiki na musamman wanda shi ma ya shafa hakan wannan dawa. Allah ya ba ku ikon taimakawa. Kuma in Allah ya da gobe za a nemi taimako na musamman, kowa mai kaɗan ba sai mai turawa ba, ya zo da shi a hannu, za a nemi taimako don wannan da izinin Allah gobe insha Allah ta'ala.
Na'am.
Muna fatan Allah ya ƙara mana arziki a cikin ainihin wato rayuwar mu.
Amin.
Akwai wasu bayan Allah da suke muke tare da su, waɗanda ainihin wato aka shiga aka yi musu sata, mutane da masu sana'a walda, hatta kayayyakin mutane da aka ba su kuɗi suka siyo, aka zo aka ajiye don a yi aikin, an je an ɗebe kaf da injinan su da duk wani abu da suke sana'a.
To, sannu. Ga wani ma.
Suna buƙatar addu'a, malam da ya masa su addu'a.
Jazakumullahu khairan.
Albarkar wannan wata, Allah Ubangiji ya mai musu da mafi alkhairi, ya tona waɗanda suka yi wannan sata kuma asiri.
Amin.
Haka akwai ɗan uwa da muke tare da shi, roƙa mata Allah, Allah Ubangiji ya ba ta lafiya.
Amin.
Haka akwai bawan Allah, shi ma iyalin tana dab da aihuwa ke na roƙa mata Allah, Allah ya sake ta lafiya.
Amin.
Da kuma yan uwa da suke rubuto takardu na neman biyan buƙata.
Ga wani.
Kuɗi na ta zuwa dai, akwai wani ya kawo 1,000, wani ma ya kawo 1,000, wani ya kawo 500, duka ne. Muna fatan Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Kar a manta, biyu da naira 500 ce a bawa marayu. Muna ƙara kira da ƴan uwa, ana buƙatar yadi ko zannuwa don a taimaka wa annan bayan Allah.
Gaskiya ne.
Wanda wataƙila yadi yake da shi, yana da shi a ajiye, ko ɗin yadin guda uku ko huɗu, ya ɗauko sabo guda ɗaya kawo, ya ce a ba marayu ko a ba ainihin wato waken suna gajeru. Allah ya ba ku ikon taimakawa.
Amin.
Wannan shi ne a cikin, insha Allah.
To, masha Allah. To, kamar yadda nake gani mutane suna ta miƙo cash, ka san yanzu cashless ɗin ya zama an ɗan samu sauƙi. Na? Takarda? Okay. Ka san yanzu cashless ɗin an samu sauƙi? To, gobe kamar yadda kwamanda ya faɗa, muna da gagarumin neman taimako da Allah, insha Allah ta'ala, kowa ya taho da gudunmawarsa. To, Allah ya saka muku da alkhairi. Kwamanda, bismillah. So kowa ya taho da gudunmawarsa mai tsoka, mu ma za mu taho da namu da namu da na iyalanmu, har da iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, insha Allah ta'ala. So don haka kowa ya taho da nasa, za a yi wannan gidauniya don saboda a magance wannan abin da ya taso da izinin Allah. Muna addu'a duk waɗanda suke ba da gudunmawarsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka kuma duk bukatunsu da suke nema a gurin Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya biya musu waɗannan bukatu. Duk abin da suke nema a gurin Allah na alheri, Allah ya ba su. Mun sani akwai matsaloli, akwai damuwoyi, akwai abubuwa da mutane suke buƙata. So a yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Ga wani ya turo da naira 1,200 shi ma. Allah ya saka kowa da alheri. So za mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.